ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Karatunmu na electronic a aikace, yau za mu ɗauki abubuwa: na farko, spot welding machine; na biyu, fluid battery; na uku, battery capacity tester. Spot welding machine, kamar yadda muke gani a cikin hoto, muna da shi kala daban-daban. Wannan tsaka-tsakiya, wanda injiniyoyi wanda suke aiki da yawa suke aiki da shi. Akwai na kamfanoni manya-manya, kamfanin waya, kamfanin kwamfuta, kamfanin yin batir na e-bike, kamfanin yin batir na wannan wanda suke amfani manya-manya na kamfani. Wannan kuma tsaka-tsakiya. Akwai ƙarami wanda personal mutum yake amfani da shi, wanda muke amfani da shi. Akwai hotonsa a nan a baya, ko kuma wanda yake caji. Wannan yana aiki da wuta, za a sa a wutan NEPA sannan zai yi aiki. Wannan ma yana aiki da wuta. Ga inda za ka dinga ɗaura kan batir kana wannan, ga abin saka batir, ga wannan strip ɗin da muke sa kamar langa-langa, ga feda na takawa wanda ko kana kan kujera za ka dinga takawa kana aiki da shi. Sabanin wannan kuma da hannu za ka danna nan ya tafi. Wannan shi ake cewa spot welding machine. Duk wani batir da muke amfani da shi, musamman irin wannan batir ɗin, yana da inda ake waldawa a jikinsa, yana da inda ake waldawa, kuma ba a so ka sa masa wuta a jikinsa, saboda a ciki akwai wasu abubuwan da idan ya ji wuta yana damunsa, ko chemical ɗin ciki akwai ruwa-ruwa a jikinsa. Idan kana ɗaura mar ruwa mai ƙarfi, wuta mai ƙarfi yana affecting nasa, za a ce kai masa spot welding. Za ka ga akwai walda a jiki, amma ana kiransa spot welding, waldan ɗigo. Waldan ɗigo ba irin walda na wuta wanda ake sa ƙarfe a haɗa ƙarfe da ƙarfe a sa electron ya narke ya haɗu. Wannan ba na narkewa ba, kamar yadda ake sa button, idan aka sa aka danna zai samar wani ɗigo ɗan ƙarami sai ya riƙe. Da shi ake walda irin wannan. Idan kana walda wannan da soldering iron, yadda masu gyara suke, a sa dalma a nan, a sa dalma a nan, na farko in ba dalma original ne sosai ba, wannan baya kamawa. In kuma ya kama, kace za ka sa ya kama, za ka sa mar wuta ya zafi sosai. Wannan zafin soldering iron ɗin kuma yana rage ƙarfin batir ɗin. Muna aiki da shi, amma kuma yana rage ƙarfin batir ɗin. Sannan ba za ka iya samun contact mai kyau kamar yadda za ka ɗaura strip ɗin nan, nickel strip, gwargwadon abin nan ɗin da kake so. Idan ina son batiran in haɗa kaɗan wanda current ɗin bai wuce 5 ba, zan iya amfani da wannan ɗan ƙaramin. Idan kuma ina so in sa batir mai current 10 da zuwa sama, zan iya sa, gashi nan akwai babba. Idan kuma har yanzu ina son sama, 20, 30, 40, akwai wanda ya fi sa, zan yi ta yi. Yawanci 5 amp za a yi amfani da wannan, yana da laushi, za ka ɗaura sai ka walda, spot welding. To yanzu mu spot welding namu, duk lokacin da ka kalli wannan, za ka kalle sa kamar rework station irin na masu gyaran a waya, amma shi wannan aikinsa kawai walda batir ɗin nan aka ɗaura a nan wajen, aka danna, sai ya kyat ya haɗa ya walda nan. Wannan abun kuma abin da za ka sa batir ɗan nan na nuna muku domin kan batir ɗin ya zauna mai kyau, sai a sa wannan strip ɗin sai a danna. Wannan kuma hannunsa ne wanda za a ɗauka a kawo haka a danna. Wannan yana da tsada saboda yana da tarukuce da yawa, saɓanin wannan yana da sauƙi. To mu da yake mun fi amfani da kayan DC, ba mu da wuta mai kyau, komanmu na DC ne. Yanzu ba ni da irin wa'annan, ni ina amfani da na me, na DC. Wannan ma gashi nan irin wanda kamar waya, kamar power bank kawai za ka yi cajin sa, sai ka ɗauka irin aikinka na gida ƙanana, za ka dinga walda da shi. Nan ma gashi nan ga strip ɗin za a haɗa ma, ga wayan caji, ga inda za ka sa wannan probe ɗin, ga inda za ka yi cajin wayan kama kamar power bank haka za ka yi amfani.
Wannan kuma board ɗin za a sayar ma haka, irin board ɗin da yake cikin nan. Kai sai ka nemo batir ɗinka ka ɗaura ka yi amfani. Ba mamaki batir ɗin cikin nan ƙarfinsa kaɗan ne ko kuma ba zai daɗe ba, amma idan board ɗin nan ne kake da shi ba, za ka sa ya daɗe sosai kana amfani da shi. Za ka iya kawo batir ɗin mota ka ajiye, ko ka nemo wani batir ɗin Keke NAPEP, ko ka nemo kowane irin batir mai girma, wanda yanzu kamar wanda muke amfani da power bank ɗin nan, yana iya cire wuta na fitan hankali. Discharge nasa yana fitarwa a lokaci ɗaya mai yawa. Don haka muna amfani da shi. Za mu soka a nan wajen, yanzu ba caji, za mu gwada ko ɗaya. A ka'ida in ya zama saura ido ɗaya, za a ce kar ka yi amfani da shi, domin spot welding yana jan wuta, zai iya jiwa wannan ciwo. Za mu gwada kawai ko so ɗaya, tun da kwanaki mun nuna. To yanzu mu muna da wannan. Yanzu wannan ma ban damu da in kawo shi ba, saboda me? Wannan ma yana biya mun buƙata, ba wai wani gyara nake yi ba, ba neman kuɗi ba. Lokacin da aikin ya tashi, za ka walda kayanka, za ka iya sayan wannan, za ka iya wannan, in dai har za ka yi amfani da irin wannan batir ɗin. Ka zama professional, ka dinga haɗa abin da ya dace. Dole kana buƙatar spot welding. Irin masu gyaran da suke akan hanya suke walda da soldering iron, duk suna sa mutane asara. Zai haɗa ma irin wannan batiran da yawa, sai ya zo ya walda ma da soldering iron, wani ƙarfin shi ya mutu, wani bai da ƙarfi, wani kaza, sai a zo a sa ma kwana kaɗan ya zama batir ɗin baya yi, ana ta zagaya, ana ta zuwa. Amma duk wanda yake da spot welding, in a soldering iron ne za ka yi awa 1 baka walda batiran da kake so ka haɗa ba, amma in spot welding ne, cikin minti 10, matuƙar akwai caji, cikin minti 10 za ka yi wannan waldan ka bari. Mu yanzu irin wanda muke da shi, gashi nan input nashi nan wajen, gashi nan kan nan an sa waya mai kauri saboda yana bukatan wuta sosai, kamar abun walda yana bukatan wuta sosai. Nan shine input nashi, za mu sa ja da baki, nan kuma output. Duk lokacin da ka ɗauki bakin nan ka ɗaura akan batir ɗin ka saka, yana ji ya taɓa batir, akwai sensor a nan zai faɗa masa, sai ya fitar da wutan. Idan baka haɗa ba yanzu, ko a kunne ne, ba zai ba. Lokacin da kana sawa, wayan nan za su faɗa masa cewa an ɗaura akan wani abu, sai ya yi ƙara, sai ya yi wannan waldan. Da taimakon wayan nan transistor transistor da wayan nan capacitor, duk su ne masu control ɗin su ba da wutan su yi aiki. Ga input nashi, ko kuma mutum zai iya sa kan nan shi ma wani kai ne daban, plus da minus, za ka iya samar wani batir daban. Ni yanzu ina amfani da wannan. Sannan nan kuma output nashi. Wannan shine spot welding wanda ni nake amfani da shi. Kowane irin batir, batir ɗin da zai iya baka wuta mai kyau, batir 12 volt, 12 volt, akalla 12 volt, wanda yake cire current mai kyau, da shi za a yi amfani. Yanzu ni nawa gashi nan 12 volt, yana da current mai kyau, zan sa a nan. Idan na sa, zan kunna, gashi ya kunnu. Zan iya ƙara ƙarfin waldan har zuwa 100 in na ga dama, ko zan bari a 50 ko 30, gwargwadon abin da za ka walda. Idan batir ɗin da zan walda ko kuma wannan strip ɗin mai kauri zan yi amfani da shi, sai in sa wutan da yawa. Idan ƙarami zan yi amfani da shi, sai in sa wutan kaɗan. Yanzu na sa 60%, 60. Zan zo duk lokacin da na kawo wannan nickel ɗin, zan ɗaura a kan batir. Zan ɗaura a kan batir, ya zama kuma batir ɗin ba datti, ba wani abu. Yanzu wannan tsohon batir ne, jikin akwai datti, ana so ya zama smooth. Wannan kuma ya zauna a kansa mai kyau. In ya tsaya rabi da rabi, zai iya fasa abin nan ɗin kuma bai ma waldan da ake so ba. Bakin wannan abin kuma ya zama ba datti. In kana da sandpaper, za ka dinga goge bakin, saboda akwai datti dattin da in yayi waldan zai dinga wannan kashin waldan, in ya riƙe ba zai maka walda mai kyau ba. Yanzu zan ɗaura shi kan zan sa probe ɗaya a nan wajen daga shaka.
Idan na sa ɗaya a nan, ɗaya a nan, kawai ina ɗaurawa, in yayi ƙara zai mar walda. Daga haka. Yanzu batir namu ba ƙarfi kamar yadda na faɗa. Wannan shine spot welding, mun riga mun yi. Idan batir ɗin ba ƙarfi ba zai ba da wuta mai kyau ba, ko kuma idan ka ƙara zuwa 100 zai ja wuta mai kyau. Gashi nan yadda ya nuna min a nan wajen, kana yi zai kama, kana yi zai kama. Spot welding, ɗigo ɗigo ɗigon nan, sannan nan ma sai ka yi. In ya tashi current ɗin zai dinga wucewa ta cikin wannan abin. Wannan ma akwai original, akwai local. Idan ka sayi local zai ta baka wahala, wannan original nasa ne. Wannan shine spot welding. Haka ko da batir na waya ne, wataran masu gyaran waya dole zai buƙaci wannan, yana buƙatan ya cire. Wataran wani wayan batir nasa ya mutu kuma ba za a samu batir nasa ba, sai a yi hikima. Wannan nan wajen BMS ne, irin wanda nake baku ƙananan nan. In ka buɗe nan za ka kalli BMS ƙarami a ciki, irin wanda nake haɗawa da batir ɗaya na baku. Idan aka cire sai a nemo batir mai kyau, batir mai ƙarfi, sai a ɗauko wannan kan a zo a sa a walda. To wani batir ɗin za ka iya walda shi da menene? Da soldering iron. Amma wani batir ɗin shi kuma da spot welding ake walda shi. Idan kana da wannan za ka kawo ka yi construction tak tak ka walda, sai ka haɗa batir ɗin ka ba wa mutum ya yi amfani da shi, har ma zai iya fin sabon batir idan batir ɗin yana da ƙarfi. Haka power bank, ko da wannan power bank ɗin in ka buɗe batir ɗin da yake ciki lithium polymer, kansa za a sa maka irin wannan strip ɗin ne wanda yanzu muka yi amfani da shi mai laushin nan, ɗaya na ƙarfe kuma ɗaya na aluminium. In ka ce za ka walda da soldering iron ko ka ɓata shi, amma idan akwai wannan spot welding ɗin kawai za ka ɗaura tini ka walda ba tare da ka ɓata ba, sai ka zo ka yi amfani da shi. Duk mai gyara wanda yake gyara su power bank ko yake gyara irin batir na waya ko yake amfani da lithium batir, lithium ion batir irin wannan, dole yana buƙatan ya samu spot welding. Dole yana buƙatan ya samu spot welding. Idan babu spot welding ba za ka iya yin abin da ya kamata ba. Wannan shine spot welding machine, spot welding machine. Abu na biyu kuma muka ce bata fruit batir, fruit batir. Yadda idan ka je wani waje, kamar yadda jiya muka faɗa, ka je wani wajen da ba wuta, ko a daji ko a gona ko a wani waje, mutum yana so ya yi cajin wayansa ko kuma ya kunna haske, amma ba janareto ko ba wuta, ba ka da wannan, muka ce in kana da hand crank za ka dinga juyawa kamar yadda kuke gani a hoton nan ya baka wuta. To hakan nan ko kana gona ko kana daji, kana so ka yi cajin waya, kana so ka ɗan kunna wani LED wanda bai wuce 3 bulb, 5 bulb ba, ka kalli haske. Kai in akwai kayan marmari a wajen, fruit, kayan marmari, za ka iya haɗa batir da wani abu idan kana da shi. Za a ce ka nemo a copper da kuma zinc, ka samu ka haɗa su ka sa a jikin fruit, zai baka wuta. Fruit ɗin kuma gashi a nan wajen an haɗa da tumatir, nan wajen an haɗa da orange, nan wajen kuma dankalin turawa, potato, duk za ka iya haɗawa da su.
والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى أمانينا. والدهر مرتعنا والوهن سال دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى أمانينا.
Na wulaƙanta
يفرج غما
Kana so ka haɗa batir, ka ɗan kunna wuta ɗan kaɗan ko wani caji, za a ce maka akwai dabaru da yawa a science yadda ake, ko kana buƙatar ruwa inda kake ba ruwa, akwai dabaru da ake in akwai rana, akwai zafi, ka samu ruwa, ka haɗa ruwa ka sha. Hakan kana buƙatar batir, kana da ɗan ilimin science, za ka zo ka haɗa irin wannan, ka cire batir, ka yi amfani da shi. Dama Bature ma duk a haka yake ƙirƙiran abu. Duk lokacin da buƙata ya zo, kai kuma ba ka da wani abu a kusa da kai, ya zan yi in yi dabara in samu wani abu na emergency da ake faɗa farko-farko, abin da zan samu taimakon farko-farko in yi amfani da abin. Don haka za ka yi amfani ko da tumatir ko da dankalin Turawa ko da meye ko da lemu. Yanzu za mu yi amfani da lemun nan mu ga wutan nashi.
المسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة بسبيل الله ماضونا. الله أكبر تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا.
A ƙa'ida duk lokacin da ka yi amfani da lemu ka kunna wuta da shi, akwai chemical ɗin da tsakanin waya guda biyu ɗin suke sawa wannan lemun ba za a yi amfani da shi ba. In dankalin Turawa ne ba za a yi amfani da shi ba. Duk abin da ka yi amfani da shi a lokacin sai dai ko ka jefar ko ka bari an jima ka sake amfani da shi, amma dai ba za ka kawo ka ce za ka ci ba, saboda tsakanin zinc ɗin nan da copper waya akwai chemical ɗin da suke haɗawa su dinga ba wannan su ɓata wannan abin. Yanzu na farko gashi nan wanda kwanaki muka yi amfani da shi, za ka kunna LED. LED ɗin nan gaba ɗaya wutan da yake ci voltage 2 ne ko 3, milliamp 20. To in aka ce ma ka nemo zinc da wannan, ba mamaki kai baka san menene zinc ba, menene copper ba. In aka ce copper kawai shine jan waya da kake ji, copper waya shine jan waya, zinc kuma shine ƙarfe haka kamar wanda ake su kwanon sama da shi ko kuma wasu ƙarafuna daban da shi, za ka kalle sa farin ƙarfe. Duk lokacin da ka kawo zinc da wannan, zinc za ka sa shi a wajen baƙin, a wajen minus, a copper kuma a wajen plus, ma'ana a wajen positive. Idan ka sa globe sai ya kunna maka. Guda nawa? Gashi nan mun haɗa guda kashi biyu. Za ka ga misali muka ce za mu yi amfani da lemu. Idan ka yi amfani da lemu mai ruwa manya-manya, za ka ga gwargwadon ruwansa da gwargwadon acid da yake jiki, wutan da zai baka daban. In ka yi amfani da ƙarami kuma, shi ma yanayinsa daban. An ajiye guda huɗu a nan, an haɗa su in parallel, an haɗa su in series kai, an haɗa su in series, ya zama kuma tsakaninsu babu rata sosai.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحز الصومال وغسلينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحز الصومال وغسلينا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا، حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها، ضاع ولم نلقى أمانينا. الجهل ديدننا والدهر مرتعنا، والدم سالت دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى أمانينا. من ذا يفرج غما في جوانحنا، ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. من ذا يفرج غما في جوانحنا، ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. أمتي، أمتي، أدعوك فاستنهضي همما، من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. الله أكبر، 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 الله أكبر. تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا. المسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا. الله أكبر، تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا. فالمسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا. يا أمتي، يا أمتي، يا أمتي، يا أمتي، أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما، فالمسجد الأقصى ما زال يدعونا. نادي على الفتية الأحرار في زمن أضحى به الحق بالخذلان مدفونا. فبالجهاد بنى الإسلام قوته، وهل لغير قوي الناس يصغونا؟
Yanzu zai dinga kunna mana wutan, sai dai ɗan kaɗan ne. Saboda na sa lemu rabi-rabi. Ana so kowane zinc ɗin ya lime. Yauwa, gashi wutan da ya kunna, za ku ga wutan ɗan kaɗan haka. Wutan da lemun nan ya kunna ya yi kaɗan. Me ya sa wutan ya yi kaɗan? Saboda lemun da na sa ɗin, na ce muku in ba za ka yi amfani da shi a gaba ba, kana yi sai dai ka jefar da lemun nan. Chemical da zai haɗa ya kunna mana wuta, gashi nan ɗan kaɗan zai ɗauke. Ana so wannan ɗin duk su lime. Ana so wannan ƙarfen da na sa zinc da wannan ɗin su lime, su lime. Dole sai ka kawo lemun guda ɗaya ko rabi haka tumatir ɗin, ta yadda zinc ɗin nan in ya lime sai ka ga wutan ya yi haske. Yanzu na sa rabi-rabi. Idan kuma kana son wutan ya ƙaru fa, yanzu kamar wannan batir ne ka haɗa su in series, in series. Gashi nan negative da positive, positive ɗin wannan da negative ɗin wannan, positive ɗin, kamar a ce batir guda huɗu muka haɗa in series. Kowane lemu ɗaya a nan wajen zai iya zama rabin bulb, rabin bulb. Muka haɗa in series guda huɗu, sai ya zama four bulb. Sai ya kunna mana wannan LED ɗin, sai ya kunna mana wannan LED ɗan ƙaramin. Gashi nan ya kunna mana LED ɗin nan. Idan muna son mu sa farin LED wanda ya fi wannan haske, yana son wuta da yawa, lemun nan za mu ɓata lemu guda ɗaɗɗaya, mu limar da wannan ɗin a ciki, kuma kar a ya taɓu, kar jikinsu ya taɓu, kusa da kusa haka. Duk lokacin da ka sa lemun kusa da kusa, amma kar su taɓa jikin juna. In suka lime za su baka wuta da yawa.
In kuma sama-sama ne, wutansu kaɗan, kamar yadda yanzu kuka gani wutan ya yi kaɗan. Haka ko a jikin dankalin Turawa ne ko a jikin me, haka za ka yi. Wannan shi kuma a nuna maka, yanzu ba mu da lokacin da za mu yi wannan, kamar yadda na Bature da aka yi wannan, za ku ga gulob muka kunna, wannan kuma an sa ma agogo semi digital irin na da, saboda me? Ka gane agogon nan yana aiki ne da batir, yana aiki ne da batir. To amma yanzu za ka ga ba batir ɗin kwata-kwata a jiki, amma kuma idan muka sa sai ka ga zai kunna, idan muka sa sai ka ga zai kunna. Wannan da yake na Bature ne, in ba ka san yadda za ka samu copper wire da zinc ba ne, ma'ana suka nuna ma yadda za ka yi wannan. Gashi an sa lemun full full, za ku ga lemu ne guda huɗu, lemu ne guda huɗu aka haɗa in series. Nan lemu guda biyun ga yadda aka haɗa, ma'ana ana faɗa ma yadda abin yake duk a Chinanci. Lemu guda huɗu, ni yanzu na sa rabi-rabi. In ka sa lemu full guda huɗu, gashi ya kunna ma menene? Ya kunna ma batir ɗin. Zai dinga ɗaukan chemical ɗin da yake jikin lemun, wannan tsamin da wannan ɗin, ya zama da shi batir, sai ya baka. Gashi ya kunna wannan. Kwanaki mun yi da irin wannan agogon. Ba sai ka nemi irin na Bature irin wannan ba, kawai kai in dai ka san inda za ka samu waya da ake cewa copper wire da zinc, copper wire da zinc. Gashi nan jan waya haka, amma jan waya tukuna kamar na kwano. Jan waya tukun yana zuwa cikin irin kayan ko manya-manyan transformer ko wani abu. Jan waya ne, amma ba kamar na waya ba, na kwano. Za ka iya samun haka ƙarami, ka samu zinc. Idan baka samu zinc haka wanda baya wannan mai kyau ba, ko da kwano irin na sama, in dai jikin ba fenti mai kyau, ba tsatsa, idan ka yanka ka ɗauka kamar haka ka haɗa da wannan, ka riga ka samu negative da positive, wannan positive, wannan negative. Haka haka guda nawa? Haka haka za ka samu guda uku ko guda huɗu. Duk sai su haɗa maka batiran kan wannan da ƙarƙashin wannan, kan wannan, ma'ana in series. In ka samu jan waya mai irin wannan da kuma kwano zinc haka, idan ka yanka su haka ka ɗaura musu waya, shikenan guda uku. Na huɗun kuma LED naka, ba wai sai ka samu roba haka ba, kawai LED kowane iri, kafa ja ɗin, dogon kasan shine ja, gajeren kasan shine baki. In ka kawo su ma ka sa musu langa-langan nan da wannan, ka zo ka soka a jikin lemu ko dankalin Turawa ko wani abu, sai ka ga ya kunna ma wuta. Wannan shine fruit batir. Kana buƙatan batir ba wai mai ƙarfi sosai over ba, wanda za ka ɗan kunna wani abu ko haske, za ka yi amfani da menene? Dankalin Turawa ko apple ko lemu ko wani abu kamar yadda kake gani a jikin nan. Wannan shi a ina ne zai amfane ka? A lokacin da kake daji ko wani wajen da babu wuta, ko wani wajen da za ka ga za ka sha wahalan samun wuta, ko kana do ka nuna abin da ya ilmanci abu ne mai yiwuwa, don wata ran ka faɗa mutum haka ba zai shiga kansa ba, zai ga ya za a ce za a samu wuta a jikin wannan. To shi Baturen dama da haka yake. Batir da muke amfani ma ba komai ba ne a ciki, wayannan ruwa-ruwan chemical ɗin ne. Yanzu ka fasa nan ko ka je kai wannan, zaka ga wani ruwa ya fita a ciki, chemical ne suke haɗa. Za a ce lithium ion sunan chemical ne, lithium polymer sunan chemical ne. Wannan duk abin da suke faɗa ɗin nan chemical ne aka ɗauka irin na wayan nan da na ƙasa da wasu abubuwa suke haɗawa, sai zo su haɗa batir ɗin su yi amfani. To kai kuma fa na Allah ɗin ne direct aka zo aka nuna ma cewa shi ma zai yi. Abu na gaba sai 18650 battery capacity tester. 18650 battery capacity tester. Mu ba mu sa 18650 ba saboda za ka iya testing ɗin kowane batir. Batir ɗin misali za ka iya testing ɗin, ina so in gwada power bank ɗin nan yanzu, an rubuta min a jiki an ce output voltage 12 volt, USB output 5 volt 2 amp. Sai aka zo aka ce Yawwa, gashi nan battery capacity. Battery capacity suka ce girman wannan power bank ɗin, ƙarfin batir ɗin yana da milliamp 50,800, milliamp 50,800, ma'ana amp kusan 60. Shin wannan gaskiya ne? Ɗan China kawai zai rubuta ma haka. Shin haka ɗin gaskiya ne? Kana so ka gane, to za ka gwada shi da wannan battery capacity tester. Wannan power bank ɗin shi ma haka na cell ne. Misali, yanzu cell ɗin nan zan iya ce ma 10,000 ne a ciki ko 20,000. Ta ya za ka gane? Sai kana da wannan testan za ka gane. Wannan batir ɗin na waya wanda yanzu muka nuna, kana so ka gane, bature ka je ka siya, ya rubuta ma batir ɗin Itel BL 5C, duk bayanansa gashi an ce rechargeable ne, lithium ion batir. Sai aka ce 3.7 volt, 1000 milliamp, aka ce ma milliamp 1000 ne, amp ɗaya. Ta ya zan gane? Wannan testan zai iya nuna ma gaskiya ne ko ƙarya ne. Wannan batir ɗin na Samsung, shi ba sa original ne, ba sa rubuta masa wannan ɗin. Wannan shi zai nuna ma abin da suke nufi. Wannan 2, ko a rubuta ma 3, ko a rubuta ma 2.5. Yanzu wannan yana da amp 2, wannan batir ɗin yana da amp 2, milliamp 2000. Ta ya zan gane cewa milliamp 2000 da kuma da 200? Ta ya zan yi in gane cewa wannan gaskiya ne, haka ne? Ko kuma yanzu ya daɗe, yau wajen shekara 10 muna amfani da wannan cell ɗin. Ba mamaki kullum ana amfani, ƙarfin yana raguwa, yana raguwa. Yanzu ina so in yi wani abu da shi, ina so in gane to yanzu milliamp nawa ya rage, domin ci yake yi kullum yana raguwa. Ba mamaki 1000 ne ya rage, 800 ne, 200 ne. Ina so in haɗa wani abu, ba wanda zai iya nuna ma wannan sai me? Sai battery capacity tester. Idan ka je wajen masu sayar da batir ko masu gyaran laptop ko masu irin kayan electronic, za su nuna ma. In ka ce kana son cell ɗin nan, sai a ce bari a gwada yana yi ko baya yi. Sai a kunna mita, a sa shi akan 20 volt, sai a kawo ma kawai a daura nan a yi haka. Idan suka ga ya nuna ma misali voltage 3, 3 volt, sai a ce yana da kyau. Ko kuma yanzu 2 point ɗin nan, eh, zai ɗauki caji, yana da kyau, yana da wuta. To wannan ba shi yake nuna yana da wuta ba. Wannan da ya nuna ma 3 volt, ya nuna ma in ka sa wuta zai iya yin caji, amma ba mamaki ƙarfin batir ɗin ya ƙare, tuni zai sauka. Ta ya zan gane batir ɗin nan na sa sola zai daɗe, in na sa keke zai daɗe, in na sa wani wuta zai daɗe? Sai kana da batir capacity tester. Shi kuma na farko ga wannan mafi kankanta, mafi sauƙi, ga hotonsa mun nuna muku, an sa a nan ana aiki da shi. Gashi nan mafi sauƙi wanda mutum zai iya amfani da shi. Yanzu gashi nan, nan wajen zan iya sa batir ɗina a ciki, batir holder, zan iya sa batir ɗina a cikin nan. Idan na sa batir a cikin nan, nan kuma sai yanzu in sa wutan da zai wannan zai aiki. Yanzu batir ɗin nan ne nake so in gwada ya ƙarfinsa, milliamp nawa ne na sa. Idan power bank namu akwai wuta, sai mu ɗauko mu sa wutan da zai kunna mana shi abin da kansa. Yanzu gashi nan na kunna shi abin, sai ya nuna min 0.243, 0.243. Yanzu zan seta, akwai plus da minus a nan. Zan ce yanzu batir ɗin nan asali baturensa in yayi full zai nuna 4.2. Full nashi kenan 4.2 in yayi full. In ya wuce nan wajen, batir ɗin zai bindiga. In ka bari ya wuce 2.2, ya je 3, 4, 5, in kai wasa yana zuwa irin su 5 volt ɗin nan, batir ɗin zai bindiga, sai a ce ya yi overcharge. Idan kuma ya yi ƙasa fa, ba a so ya yi ƙasa da 2.2 volt. Kar ya yi ƙasa da 2.2 volt. In ka bari ya yi ƙasa da 2.2 volt, batir ɗin ba zai ƙara ɗaukan caji ba, ya mutu.
Idan ka sa wuta ba zai caji ba. Duk yadda za ka ci discharge nashi, kar ya wuce 2 volt ko 2.2 volt. In so samu ne ma ka bari 2.5, wani ma za a ce ka bar shi a 3 in kana so batir ɗin ya daɗe. To yanzu na sa, idan na kunna sai in ce batir ɗin nan, misali in na yi full nashi da fari, in na yi full sai yanzu nan in seta, misali in seta, yanzu gashi nan 3 volt, sai in ce OK. In ya je 3 volt ya kashe kansa. Zan danna OK. Yanzu zai fara wannan, yana irgawa. Yanzu gashi nan ya nuna min me error. Wannan ma'anansa error. Me ma'anan error nan? Ya ce min batir ɗin nan babu wuta, babu wuta. In ina so in je in sa shi a wuta ya yi full, don shi wannan shi zai gwada min ƙarfin batir ɗin ne sai yana da wuta. Wataran kuma zai ce ma error, batir ɗin ya mutu gaba ɗaya, ba zai tashi ba. To yanzu inda yana yi, a nan wajen akwai inda aka rubuta volt V, sai ya ce ma voltage nasa ɗin kaza ne. A nan akwai amp, sai ya ce min amp ɗin kaza ne. Yana yi, yana yi, nan da awa 1 ne, awa 2 ne, awa 3 ne, gwargwadon yawan batir ɗin nan, sai ya rubuta min ya ce batir ɗin nan milliamp 1500 ne, batir ɗin nan milliamp dubu kaza. Wata ran za ku ga ina rubuta a jikin batir, zan gwada da wannan sai in rubuta in bari. Duk lokacin da na ɗauki batir ɗin na san milliamp kaza ne. To mafi karanci idan mutum yana so ya yi mu'amala da wannan, ya zama ya mallaki wannan ɗan ƙaramin batir tester. Wannan kuma resistor ne, su ne suke cinye wutan nan ɗin don su gwada maka. Ko kuma muna da kala na biyu. Yawa, ko wannan power bank ɗin zan gwada, shi ma zan iya sawa. Ko power bank ɗin nan zan gwada, zan iya sawa kawai a wajen batir ɗin nan. Zan cire wayan power bank ɗin, sai in zo in sa, zai gwada min. Sai ya ce min power bank ɗin nan wancan abin nan kaza ne, wancan kaza ne, milliamp kaza ne. Na biyu kuma muna da wannan kala na biyu, wannan kuma wanda ya fi wancan girma da tsada. Batir ɗayan nan na kunna abin ne, batir ɗayan nan kuma na gwadawa. Yanzu na danna zai kunna. Yanzu gashi ya kunna min. Zan iya sa batir ɗina a nan wajen in gwada, an kawo wayan batir ta nan, ko kuma in sa a nan don in gwada, ko kuma zan sa batir a nan, abin nan 12 volt. In ba na so in yi amfani da wannan, sai in kawo 12 volt zan kunna. Yanzu gashi nan duka. Idan na sa batir, misali ina so in gwada wannan batir ɗin in gane bayan na yi masa full da wuta, bayan na sa shi na yi caji, sai in zo in sa shi daidai. Yanzu da na sa, sai ya ce min tu abin nan, sai ya nuna min voltage ɗin 0 0. Me yasa ya nuna 0? Ya ce batir ɗin nan akwai matsala. Yanzu ba in zan sayar ba zan sayarwa mutum ba, in zan sa eBay ba zan sa ba. In ka auna da mita, gashi ya nuna ma akwai wuta, amma fa ba zai aiki a wani aiki mai wahala wanda za ka sa ka kunna wani abu. Kawai sai dai ka jefar ko ka ba yara su yi training da shi, irin ƙananan LED haka, kunna wasu abubuwa. Amma don ka yi amfani da shi ya baka wuta ko ya baka wani abu, ba zai ba. Gashi tun a nan wajen ya nuna min cewa batir ɗin nan ba zai ba. Idan na sa batir mai kyau, idan wannan yana da wuta, yawwa, gashi nan sai ya nuna min 2.5 volt, 2.5 volt. Yanzu wannan zai yi kenan. Yanzu in na danna wannan, zan iya cewa in ya zo 2 volt ya tsaya, in ya zo 2 volt ya tsaya. Bari mu rage.
Ya ƙi ya fara reading. Me yasa? Ba mamaki wannan ba caji, in ya fara tuni zai yanke. Yanzu na sa shi voltage 1.5, hatsari ne ga wannan ɗin.